الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 28 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan ɗaya shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda muke dab da karkare tafsirin aya ta 234, mu shiga tafsirin aya ta 235 insha Allah. Akwai ɗan uwanmu da muke tare da shi a nan, gashi nan muna tare da shi yanzu ma haka, Malam Nafi'u da aka fi sani da Sarkin Yaƙi. Akwai yayarsa shaƙiƙiya, Allah ya mata rasuwa a ranar Lahadi ta gabata. Akwai kuma mahaifiyar ɗan uwa Malam Abubakar Abbas Hotoro, mahaifiyarsa ita ma Allah ya mata rasuwa daren Asabar, aka yi jana'izar ran Lahadi. Dukkan su Musa su a cikin addu'o'inmu. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya fi musu laifuffukansu, Allah ya karɓi ayyukansu na ƙwarai, Ubangiji ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu makabarinsu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu, Allah ya haƙurƙurtar da ‘yan uwansu, ya ba Allah ya gafarta wa dukkan ‘yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma Allah ya cika. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Ci gaba, ci gaba.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya, kamar yadda muka ji a majalisar da suka gabata, Allah ya maganar iddar ko takabar wacce mijinta ya rasu ya barta. Allah subhanahu wata'ala ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Waɗanda suka rasu daga cikinku kuma suka bar matan aure, to za su zauna tsawon wata 4 da kwana 10. Fa idza balaghna ajalahunna, idan suka cika wa'adinsu wato na iddarsu, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, babu laifi a gare ku game da abin da suka aikata ga kawunansu wanda ya dace da shari'a. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masanin abin da kuke, ko Allah mai cikakken sanin abin da kuke aikatawa ne. A wani ayar kamar yadda muka faɗa, ɗaya daga cikin sauƙi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mata a cikin wannan al'umma, musamman matan Larabawa, bayan da suna cikin wata mummunar al'ada wanda za su yi shekara guda cur a cikin wani mawuyacin hali, cikin ƙazanta da datti, sannan babu mai kula su, har sai sun yi shekara ɗaya a cikin wannan yanayi, sannan daga baya a ba su dama su fita da sunan takaba domin mijinta ya rasu. Aka soke wannan mummunar al'adar. Allah ya shar'anta wa mace yayin da mijinta ya rasu ta zauna wata 4 da kwana 10 idan ba ta da ciki. Idan tana da ciki kuma, idan ta haifa abin da yake cikinta, ta fita daga idda kuma ta fita daga takaba. Saboda haka tana iya yin aure koyaushe. Abinda yake da dangantaka da mai takaba ko mai idda shine zamanta a gida, gidan mijinta ta yi idda, zamanta a gidanta ta yi idda. A cikin wannan ayar ba a yi maganar wannan tarabbusu arba'ata ashhurin wa ashara, ko ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata ashhurin wa ashara da Allah ya faɗa. Wannan yana nuna lokaci ne ba wuri ba. Yana nuna cewa tsawon lokacin da za su ɗauka wani auren shine wata 4 da kwana 10. Wannan dangane da lokaci, amma dangane da zamansu a inda wato suke gidan mijinsu kafin ya rasu, wannan ayar bata taɓo wannan magana ba. Wani abu ne wanda shi ma malamai sun tabbatar da shi ta hanyar hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato hadisin Annabi, ko mu ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ita ce ta tabbatar da wannan. Kamar yadda aka sani, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama takan yi ƙarin bayani kan abin da ya shafi hukunce-hukuncen da suka zo a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani yakan zo da wasu hukunce-hukunce a dunkule, sunna kuma ta yi bayanin ga yadda za a yi su. Haka an ce ta zauna wata 4 kwana 10, amma ba a faɗi a ina ya kamata ta yi zaman ba. To sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita ce ta bayyana inda ya kamata ta zauna ta yi wannan takaba. Hadisin kuwa shine hadisin da Imamu Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito, wanda kuma malamai da yawa sun inganta shi. Jarud, Muhammad ibn Yahya az-Zuhli, kamar Ibn Hibban, Al-Hakim da sauran malamai da dama sun tabbatar da wannan hadisi. Shine hadisin Furai'a bint Malik, yar uwar Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik, yar uwarsa ita ce Furai'a. Furai'a tana ba da labarin cewa mijinta ya fita neman wasu bayansa da suka gudu. Yana da bayi, amma bayan suka tsere, sai ya fita neman su har sai da ya riske su a inda suke, sai suka yi masa taron dangi suka kashe shi. Sauraka ta zama yanzu ba ta da miji, mijinta ya rasu. Sai ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ko za ta iya komawa gidan iyayenta, saboda mijinta bai bar ta a wani gidan da ya mallaka ba, wato gidan da suke ba nashi ba ne, sannan kuma bai bar mata wani abinci ba, za ka ta iya komawa wajen iyayenta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za ta iya koma wajen iyayenta ta yi idda a can. Ta ce har bayan ta fita ta zo daidai masallacinsa, sai masallacin Annabi yana jikin gidansa, sai aka kirawo ta, ko yasa aka kirawo ta, sai ya ce da ita umkuthi fi baitiki hatta yablugha alkitabu ajala, ki je ki zauna a gidanki har sai faralin idda ya cika, Wa'adinsa, har sai faralin idda ya cika wa'adinsa. Saboda haka sai ta zo ta yi idda a wannan gida wata 4 da kwana 10. A lokacin an kawo masa fatawa kwatankwacin wannan, da ya ji labarin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci dangane da Furai'a, shi ma sai ya hukunci da wannan, ya yi hukunci da wannan. To wannan shi yake nuna mace mai takaba ko mai idda takaba, kamar yadda aka ce wa mace wadda take idda, iddar da take ta saki raji'i. An san saki raji'i shi da sakin da yake da kome na ɗaya ko na biyu, ba a san ta fita kuma kada a fitar da ita. Saki na uku, wacce aka yi wa saki uku ko sakin da yake ba'ini babu kome, to wannan ita ba ta da nafaka, tana iya komawa ta yi idda a gidansu saki uku ne. Amma saki na ɗaya na biyu ne, to wacce kuma aka yi mijinta ya rasu, ita ma ai babu maganar komawa. Idan wancan an ce ta zauna gidan mijinta ta yi idda, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, to wannan ai babu maganar yuhdithu ba'da zalika amra, saboda ya riga ya koma ga Allah. To ina za ta yi idda, ta tafi gidan mijinta ko ta abin da kaga wannan ana buƙatar a samu wani dalilin da zai nuna ita hukuncin ta a ina zai zama hukuncin macen da take an mata saki raji'i ko a ita hukuncin ta zai sha bamban. To shi yasa aka buƙaci a samu sunna ko wani dalili daga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hukunta haka. Aka kuma samu hadisin Furai'a bintu Malik, wadda ga abin da ya wakana ga mijinta, ga kuma irin hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke game da ita. To wannan shine abin da Sayyidina Umar shi ma ya riƙa yi in mace ta mijinta ya mutu ta zo za ta tafi hajji ko ta fita ta bar gari, zai sa a dawo da ita, kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa cewa Umar ibn al-Khattab kana yaruddu al-mutawaffa anhunna azwajuhunna min al-bayda yamna'uhunna al-hajja. Sai na Umar yakan dawo ya sa a dawo da waɗanda mazan suka rasu, ya hana su zuwa hajji saboda suna cikin takaba, bai halatta su fita da gidaddajin su har sai sun gama. To kaga wannan ibada ce za su tafi, rukuni ne na aikin hajji, amma yana ganin wannan yana daga cikin mawani shar'iyya, abubuwan shari'a ta da mace liman istata ilaihi sabila. To wannan ba ta da istita'a shar'iyya, ko da ko tana da istita'a hissiya maddiya, tana dukiyar da za ta tafi da lafiyarta ko da waɗanda za ta shiga cikin su ko wanda yake maharrami. To amma kuma akwai wani mani'i na shari'a da zai hana ta, shine wannan zaman takaba da take yi. Sai na Umar yana da sawa a dawo da su. Hakanan wannan shine fatawar ɗansa Abdullahi dan Umar, shi ma irin wannan fatawar. Wannan shine ra'ayin jumhur na fuqaha'ul Madina, malaman Madina da malaman Hijaz da Iraq da Sham da Masar. Wannan shine maganar jumhurin malamai, shine kaulin a'immatul arba'a gaba ɗaya, cewa mace mai takaba ba za ta fita daga gidanta ba su ta gama, ba ta da damar ta fita ganin cewa yanzu ba mijin, ba ta koma gidansu. A'a, wannan shine duka mazhabobi huɗu da kuma manya-manyan malamai na Makka da Madina na wancan lokacin, sahabbai da tabi'ai, abin da suka tafi a kansa kenan. Daga cikin sahabbai an samu waɗanda sun saba wannan fatawa, kamar Ali ibn Abi Talib da Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullah da Nana Aisha, da wasu cikin tabi'ai kamar irin su Tawus almajirin Abdullahi dan Abbas da Al-Hasan al-Basri da Jabir ibn Zaid Abu Sha'sa, da kuma a cikin malamai akwai Dawud ibn Ali az-Zahiri. To waɗannan su suna ganin ba dole ba ne mace ta yi idda a gidan na Baihaqi. Ibn Abbas yana cewa inna ma qala Allah ta'ala ta'taddu 4 ashhurin wa 10 wa lam yaqul ta'taddu fi baytiha, ta'taddu haythu sha'at. Yake cewa Allah subhanahu wata'ala cewa yi ta yi zaman idda wata 4 da kwana 10, amma bai ce ta yi a gidanta ba, don haka ta yi a inda ta zaɓa, inda ta ga dama. Wannan ita ce fatawar Abdullahi dan Abbas. Shi ma Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ta'taddu almutawaffa anha zawjuha haythu sha'at, wacce mijinta ya rasu tana yin wato idda inda ta ga dama. Wani yana cikin musannaf na Abdurrazzaq as-San'ani. Haka nan Urwa ibn Zubair yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin tana yi wa matar da mijinta ya rasu Takan yi mata fatawar cewa tana iya fita in ta buƙaci fita daga gidanta, tana iya sake gurin zama ko ta koma wajen iyayenta. Kuma Nana Aisha bata takaita ba ga fatawa baka wannan ma ga 'yar uwarta Ummu Kulthum, lokacin da mijinta Talha ibn Ubaidillah ya rasu, ta ɗauke ta su tafi Makka suka yi umara. Kaga ba kawai fatawa ba, har ma ta aikata game da wata daga cikin 'yan uwanta, kuma tana wannan ba da wannan fatawa kamar yadda yake cikin littafin Ibn Abdul Barr al-Istizkar. Abdulrazzaq da Baihaqi sun fitar da wata ruwaya da ingantaccen salsala ta hanyoyi guda biyu daga Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar. Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha, wato ita ce a matsayin gwaggwansa ce, yake cewa kanat tukhriju almar'ata fi iddati wafati zawjiha, takan bawa mace dama ta fita lokacin da take zaman takabar mijinta. Fa'aban nasu illa khilafaha. Alqasim ibn Muhammad ya ce to amma mutane a lokacin duk da wannan fatawa na Aisha sun yi turjiya, sun ce ba su karɓe ta ba, ba su karɓi wannan fatawar ba. Ya ce fala na akhudhu bi qawliha wa nada'u qawlan nas. Annas yana nufin malamai, malaman zamaninta na sahabbai da tabi'ai. Saboda haka ya ce ta faɗa haka, tana fatawa da haka, amma mutane sun ki yarda da wannan fatawar ta. Shi ma duk da dangantakar da yar uwan dan yar dan uwanta ne Muhammad ibn Abi Bakar, ita abin nan ɗinsa gwaggwansa ce. To amma duk da haka sai yake cewa fala na akhudhu qawlaha wa nad'a qawlan nas, ba za mu taɓa ɗaukan magana ta bar sauran magana sauran malamai. Shi yasa Ibn Abdul Barr yake cewa annas a cikin maganar shi abin nan ba yana nufin gama garin mutane ba, yana nufin ulama a zamaniha, yana nufin malaman zamaninta sun yi mata inkari, wanda su ne ɗa'ifar sahabbai manya daga ciki kamar yadda muka faɗa a irin su Umar, Uthman, Abdullahi Ibn Umar da sauransu. Sun mata inkari anan da manya-manyan tabi'ai. Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar as-Siddiq yana ɗaya daga cikin fuqaha us-sab'a, fuqaha al-Madina, faqihan malamai na Madina guda bakwai. Kuma Aisha innas abin nan gwaggwansa ce, yar uwar dan uwan abin nan dan uwan yar dan uwanta ce Muhammad ibn Abi Bakar. Amma duk da haka tunda ta saba wa malamai, fatawar malamai, kuma ga hadisi da ya tabbata da Allah ya tabbata, to haka bata yi hukunci da wannan ba. Saboda haka yace su suna kan sauran maganar sauran sahabbai, baya halatta mace ta fita ta bar gidanta har sai hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai faralin idda ya cika wa'adinsa. Shi yasa az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri yake cewa akhadha al-mutarakhisuna bi qawli Aisha wa akhadha ahlu al-azmi wal wara'i bi qawli Ibn Umar. Yake cewa masu neman sauƙi, yan ina da sauƙi, yace waɗanda su suka rungumi maganar Aisha, amma waɗanda suke neman gaske ba gangan ba da masu tsantseni, to wannan su suka ɗauki magana Abdullahi dan Umar. Magana Abdullahi dan Umar ita ce maganar mahaifinsa, ita ce kuma abin da hadisi ya goyi baya, hadisin Furai'a bintu Malik. To amma dukkanin malamai, sawa'un wanda suka ce dole ta yi idda a gidan mijinta da wanda suka ce tana iya fita, sun yarda cewa in akwai larurar fitar to za ta iya fita, ko da tana iddar ta kaba. In ya zanto fitar ta zama larura, ba ta da lafiya, dole a fita da ita a kai ta inda za a yi mata magani, to ba za a ce ai tunda tana iddar ta kaba ba sai dai a haƙura ko a nemo likitan ya zo nan ya same ta a gida. A'a, za a iya barta ta fita. Ko ya zanto gurin da take akwai abin nan, akwai tsoro, wato guri ne da ake tsamma ake ganin ba zaman lafiya, gashi kuma ba miji, ita kaɗai a gida, saboda zai zama akwai haɗari, akwai barazana. To irin wannan ita ma tana yana iya canza mata guri. Ko ya zanto gidan wasu ne waɗanda ba su da tausayi, kuɗin haya ya ƙare, kuma an yi musu ɗan ɗaga ƙafa sun kiya, kuma ba a samu wanda suka biya mata ba, suka watso kayanta waje, kaga dole ne ta sake gida. Ba za a ce komai rigima sai ta zauna a gidan ba, yanzu za zama ba nata. Amma in dai har za su batta, to wannan sai a batta ta kammala iddata a nan.
To da dalilai dai da za su iya sawa ta fita. Sannan kuma sun yadda za ta iya fita da rana bukatunta. Tana zaune yanzu babu miji, sai ta fita kasuwa, ta je ta yi wace fa ne, ta sayo bukatunta, ya taƙila da yara, ta kai su makaranta, ta ɗauko su, wannan duk za ta iya yi. An yarda sanda mutane suke kai komo, suke kai kawo, duk za ta iya fita, amma dai ta kwana a gidanta, kar ta je ta kwana a wani guri. Wannan duk sun yarda da wannan. Sharuɗan da suka shafi wannan da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wannan, da miji yana da gidansa ne na kansa ko na haya ne, shin magada za su haƙura har sai ta gama zaman idda a yi maganar rabon gado ko ba za su haƙura ba? Wannan wasu dogayen bayanai ne suna cikin littattafan fiqh wanda ba nan ne mahallinsu ba. Idda ta takaba wannan ta shafi mace ne, ba ta shafi namiji ba. Ba ce namiji shi ma yana zaman takaba ba. Saboda me? Saboda mazaje su ne qawwamuna 'alan nisa, suke da jagorancin gida, suke riƙe da komai a gida. Allah ya fifita su, ya ba su qawama, ya ba su shugabanci, kuma ciyar da iyalinsu a kansu yake. Za su ciyar da matansu ko matarsa, ciyar da 'ya'yansu. Duk wannan nauyi Allah ya ɗora musu, su tufatar da su, su ciyar da su, su kula da su. To da aka ce mijin da matarsa ta mutu sai ya yi ta kaba shi ma, kaga wannan nauyi ina ya zai yi da shi? Shi zai kawo 'ya'yan abinci kuma sai ya fita ya nemo, kuma gashi yanzu an zo an kakaba mishi ta kaba, an ce ba inda zai fita. To kaga abu ba zai yiwu ba. Wannan takalif da Allah ya ɗora masa, bima anfaqa, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, to ba sai ya fita ya samu kuɗin da zai ciyar da 'ya'yan ba, an ce sai ya zauna. To kaga Allah kuma shi ya halatta ta'adduduz zawjat, shi ya ce miji ya aure mathna wa thulatha wa ruba, biyu ko uku ko huɗu, da Allah shi ya bashi wannan. To da aka yi rashin sa'a, wani tsautsayi, matansa suka riƙa mutuwa a jere a jere fa. Yana cikin iddar wannan bai gama takabarta ba, sai ta biyu ta mutu. To ka gaya min wata nawa zai yi? Ka gani sai ya kwashe shekara da wani abu yana zaune a gida. To in ɗaya ce ma da shi, ko kuma in hudun ne ko uku, ɗaya ta mutu, aka ce kai ya fita, sauran ukun kuma zai ciyar da su? Kaga al'amuran duk sai su dakata. To shi yasa ita shari'a, hukuncin Allah hukunci ne wanda yake cike da hikima da lura da kowane ɓangare. Ba a yin hukunci ba tare da an lura da wani ɓangare ba. Saboda haka yana da indibat ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masanin ayyukan ku ne na zahiri da na baɗini, da na fili da na ɓoye, da manya da ƙanƙana, duka Allah subhanahu wataala ya san wannan, kuma zai muku sakayya akan abin da kuke aikatawa. Wannan ayar a cikinta akwai tunatarwa, wato tunatar da maza da mata duka, musamman ma a wancan lokacin da irin halin da da suke ciki na kunci da wahala, da wani abu da al'ada ta zo ta kanain naɗe su da shi, ba wanda ya isa ya saba mata. Saka ana ji ana gani haka mace za ta zauna cikin wani mawuyacin hali, ita bata isa ta kiya ba, ta yi turjiya, wani nata da yake tausaya mata bai isa ya hana ba. To kaga wannan wata wahala ce ake ciki, sai sauƙi ya zo daga Allah. Ubangiji ya soke wannan mummunar al'ada ya kawo wani abu mai sauƙi. To shi yasa shari'a take da irin wannan, kuma ba a fage na shari'a ba, yana da kyau a riƙa tunawa mutane wahalar da suke ciki idan da suka kasance a cikinta a baya, idan wani sauƙi ya samu, domin wannan ne zai sa su gode wa ni'imar Allah da yake da suke cikinta. Sai a riƙa tuna musu cewa da akwai abu mai wahala, amma yanzu gashi abu wahalar ta tafi, ko da akwai wani abu mai nauyi a kansu, yanzu an zo an kawo muku wani mai sauƙi. To wannan yana taimakawa wajen yi wa Allah subhanahu wataala godiya akan ni'imomin da ya yi wa bawa. Sannan Allah ce wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa, kuma babu laifi gare ku cikin abin da kuka yi wa mata jirwaye da shi na neman auren su, aw aknantum fi anfusikum, ko kuka ɓoye a cikin zukatanku. Alim Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah ya san cewa lalle za ku riƙa maganar su, walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kakku yi musu alkawarin aure a asirce, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai in za ku faɗi magana wacce ta dace da shari'a. Wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku yi kulla Igiyar aure hatta ya blugal kitabu ajala, har sai wato faralin idda ya cika wa'adinsa. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu, ku sani Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku, don haka ku kiyaye shi. Wa'lamu anna Allah ghafurun halim, ko ku sani Allah mai gafara ne mai haƙuri. A wannan aya kun ga adafi ce, an goya ta akan ayar da ta gabata, hadda wawul atafi wala junaha alaikum, domin ta ita ma tana da alaka da hukunce-hukunce da suka gabata na idda. Ayoyin da suka gabata sun ƙunshi maganar idda, iddatul talaq da iddatul wafa. An yi maganar iddar wacce aka saki ko kuma iddar wacce mijinta ya rasu. Kuma ayoyin da suka gabata sun nuna yana da kyau a kiyaye mutuncin wannan lokaci da aka sanya na iddar ya mace yayin da take cikin iddar saki ko take cikin idda ta takaba. Kuma a can baya Allah ya yi maganar cewa idan suka cika wa'adinsu na zaman da aka yanka musu na idda, to ba ku da wani laifi domin sun yi wani abu da ya shafi aurensu su, ba ku da wani laifi a nan. Wanda yake nuna kenan idan ba su cika wannan wa'adin ba kuka bar su, to kuna da laifi. Saboda haka bai halatta a lokacin da wa'adin bai cika ba a ba su su yi aure ko su yi yunƙurinsa. To zamantowar a maganar aure galibi duk sanda mutum zai ɗauko maganar auren abin nan, auren wata, to yana nufin a samu wannan auren, a yi wannan auren. Kuma yana daga cikin al'adarsu idan aka ce ga wannan mijinta ya rasu, su riƙa wato tserereniya a tsakaninsu, rigegeniya wajen neman aurenta, kada ta je ta yi alkawari da wani, shi kuma gashi yana so. Saboda haka zai ta ƙoƙarin da zarar ya ji cewa mijinta ya mutu, ya zai ya samu damar da zai gabatar da kansa da maganar aure, cewa to fa yana nan, kada ta ƙulla alkawari da wani, yana son zai aure ta. A nan kuma saboda in ta gama idda ya zanto shi ya riga kowa. To sai shari'a ta nuna cewa wannan haramun ne, wannan haramun ne. Amma da Allah subhanahu wataala ya san ɗabi'ar ɗan adam da ya halitta, ala ya'lamu man khalaq, Allah da ya halitta ai ya san abin da ya halitta, haka ya san ɗabi'ar ɗan adam, sai aka ɗan bar masa wani abu wanda ba zai sa shi cikin kunci ba, amma kuma ba a sakar masa ragamar komai a hannunsa ba. Shine abin da ya shafi jirwaye da aka yi magana wajen sanar da buƙatarsa, amma ba ɓaro-ɓaro ba, ba ƙarara ba, shine at-tarid. A mace da take cikin iddar da take saki ne raji'i, saki ne wanda yake da kome, saki na ɗaya ko na biyu, wanda mijinta zai iya dawo da ita, wannan an san cewa kwata-kwata bai halatta wani ya je yana nuna mata cewa zai aure ta ba, saboda wannan lokacin hukunci ta hukuncin matar aure. Inda a saki na farko ne ko saki na biyu tana cikin idda, to tana matsawar matar aure. Cewa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Allah ya kirawo mazajen da suka saki matansu saki na ɗaya ko na biyu, ya kirawo su bu'ula, cewa waɗannan mazajen su ne. To kaga ba zai ce kira su mazajen su ba sai idan auren yana nan, igiyar bata tsinke ba. To su wannan haramun ne wani ya je yana jirwaye yana musu hannunka mai sanda cewa shi fa in an gama idda yana ciki. Wannan haramun ne, saboda a cikin yin haka akwai bata masa matarsa, domin idan da tana da jin cewa za su iya mai da aurensu ko za su iya ci gaba da zaman aurensu, za ta koma gidan mijinsu, to sai ta ga wani ya kunno kai yana nuna mata cewa kawai ki ƙarasa iddarki, ina jiranki, za mu yi aure. Kaga wannan zai sa ta guji mijin nata, wanda kuma ba haka ake so ba. So ake yin auren da ake kansa ya ɗore ya ci gaba, musamman ma idan ya zanto an samu ƙaruwa a tsakanin miji da matar, akwai 'ya'ya a tsakaninsu. To za a so a ce 'ya'yan nan sun tashi sun ga da mahaifinsu da mahaifiyarsu suna tare, ba sun rabu ba. To kaga a irin wannan damar da aka bayar, daman shine dalilin ba da wannan tazarar, kamar yadda muka yi ta magana a baya, Tazarar wannan watannin cewa ta yi idda a cikinsu, duk da cewa in ana maganar kuɓuta ne daga kuɓutar mahaifarta daga ciki, daga ɗaukan ciki, wannan shi ne ɗaya ma zai kila ma ka ce hanyoyin da ake da su yanzu na zamani suna iya tabbatar da cewa ba ta da ciki. An je an yi gwaji a cikin ɗan mintuna za a ce ai ba ta da komai. To amma da yake ba wannan ce kawai hikimar ba, in wannan tana cikin hikimar, to amma ba ita kaɗai ba ce. Akwai maganar a ba su dama don su yi tunani, ko watakila za su dawo su sake ɗinkewa su koma su ci gaba da zamansu na aure. Kuma wannan ɗan rabuwa da aka yi watakila ta koya musu darussa da yawa waɗanda za su karanta, da za su gane kurakuran da kowanne daga cikinsu ya yi, su gyara, su dawo su ci gaba da zamansu. To kaga in a wannan ita ce hikima, za ka ga baya dacewa kuma a cikin wannan damar da aka bayar, har ma aka ce katta ma fita ta zauna ta yi idda a gidansa, kuma ba a yi mata, ba a ce ta ƙi sa kaya masu kyau ba, an yadda ta sa masa kaya masu kyau, ta yi kwalliya, ba don kuma don ta yi wani abu da zai ja hankalinsa. To kaga in aka ce kuma wani yana cuso kai a daidai wannan lokaci, kaga ai zai ɓata wannan hikimar da ake so a tabbatar. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana mijin da zai abin nan ya tsawatar ga mutumin da zai lalata wa mutum matarsa, wato ya sanya matarsa ta bijire masa ko bawansa ya bijire masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abu Huraira da Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i a Sunan al-Kubra suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha aw 'abdan ala sayyidihi. Baya tare da mu, ba ruwanmu da wanda zai bata wa mutum matarsa ko ya bata wa mutum bawansa, wato ya sanya matarsa ta riƙa jin haushinsa ko ta yi fushi da shi ko ta yi faɗa da shi. Saboda haramun ne ya mutum ya samu mata aure ya riƙa hure mata kunne dangane da mijinta. Annabi ya ce wanda duk zai yi wannan ɗabi'ar, da zai yi wannan aika aikar, to ba ruwanmu da shi. To kaga matar da take iddar saki na kome tana nan a mata a gurin mijinta. Don haka in wani ya je yana hure mata kunne da yi mata hannunka mai sandar cewa ko da aurensu ya zo ƙarshe ta gama idda, shi a shirye yake zai sa ta manta da baƙin cikin da ta sha da wahalar da ta sha, sai ta ji kamar ma yanzu ta taɓa aure a duniya, kaza kaza kaza. To kaga anan mace mai saurin yadda sai kaga zuciyarta ta amince. To shikenan idan da akwai ɗan alamun za a dawo a ci gaba da aure, shikenan sai ta bijire. In ya zo da wata magana ma ta lallashi sai ta hau kansa. To Annabi ya ce to duk wanda zai wa mutum ya yi wa matar wani haka, to wannan ba ma tare da shi, in ji Annabi, baya tare da mu. Wanda duk Annabi ya ce baya tare da shi, ina zai kai kansa? Kaga ba maganar wata ƙofa. Haramun ne, haramun ne. Wanda kuma yayi wannan to yana cikin haɗari ƙwarai da gaske. Allah ce wala junaha alaikum fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa. Babu laifi a gare ku game da abin da kuka yi wa mata jirwaye da shi na neman auren su. Raf'ul junah, wato magana ɗauke laifi, aljunah ana nufin al'isim, wato babu zunubi. Wannan yana nufin cewa wadda ba ita ba aka yi mata taridi, to akwai zunubi kenan. Amma ita babu zunubi idan aka yi mata wato jirwaye. Ma anan fi ma arrattum, ma anan mausula ce wanda tana nufin maganar da za ku yi musu na jirwaye. At-ta'rid darbun min durub al-kalam, wani nau'i ne na magana wanda a ciki mutum yakan magana ce mutum zai kunsa wato bukatarsa, muradinsa a ciki, amma ba ƙarara ba, wanda za a fahimci muradinsa sosai, amma kuma tare da wata ma'ana kuma daban a ciki. Ba a ce bai fito ƙarara ya faɗi muradinsa ba, amma kuma a cikin abin da ya faɗa muradin nasa ya fito an za a gane. Wannan shine abin da ake kira ta'arid. A Imam al-Bukhari a cikin ingantaccen littafinsa ya ruwaito daga Mujahid, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas, wajen fassarar wannan aya da kuma bayanin menene ake nufi da ta'rid, wato shi wannan jirwaye, yake cewa kamar Ya ce da ita inni uridu tazwij wala wadittu an tahu tayassara limra'atin salihah. Yazo suna magana ya ce wallahi kin ga kuwa ni ma zan yi aure, kuma fata na dai Allah ya ban mace ta gari. Kaga bai ce ita zai aura ba, kuma bai ce ita ce ta garin ba, amma tunda ita ma tana cikin waiting list, kaga ya ce yin aure kuma fata na dai Allah ya haɗa da mace ta gari. To wannan ta'arid ne, bai fito ƙarara ya ce zan aure ki ba ko za mu yi aure. To wannan shine abin da Allah ya ce babu laifi, wannan shine jirwa. Ata ya ce shine yayi jirwaye ba tare da ya fito ƙarara ba, ya ce inna li haja wa fa abshi ko abshiri wa abshiri, ya ce da ita ina da buƙatar aure, ke ma ina miki albishir. Kaga bai ce ita zai aura ba, amma cewa yana mata albishir, ai ka kamar yana nuna cewa da ita ne zai aura, amma dai bai fito ƙarara ba. Ita ma kuma tunda babban mace ce zai gane, ya ce ina son zan yi aure, kuma ke ma ina miki albishir, kuma ke ma mace ce dai ba za ki rasa miji ba ko in ka gama abin nan. Kaga dai ya ita kuma in ta ce gaskiya na ji daɗin maganar nan da kai mun, amma kada wani ya yi ma wani alkawari, kada ta yi masa, kada ya mata, kada kuma ya ce ai ita aka hana a yi wa, ya ce zai tafi wajen waliyinta, ya je can ya ce to ga shi wance tana idda tana ta kaba, to amma ina so in gaya maka na yi kamu, ko da ta gama yanzu ga an ce ba a yi musu wannan ma haramun ne, ba wai ita ce kaɗai ba, hatta waliyinta babu maganar ya je ƙarara ya je ƙulla alkawarin aure tare da shi. A cikin Muwatta na Imam Malik daga Alqasim Abdurrahman ibn Alqasim daga babansa Alqasim ibn Muhammad, ya kawo wannan ayar, sai ya kawo misali na yadda jirwayin yake. A cikin misalin yake cewa kamar ya ce innaki alayya la karima, ce kai ai kina da daraja a gona, to muna miki kallon mutunci. To wannan kaga ba matsala, yana mata kallon mutunci, tana da daraja, duk ba shi yake nuna lalle lalle sai ya aure ta ba, amma kuma akwai alama, akwai alama. To yace ko yace wa inni fiki laraghib, ina kwaɗayinki, wannan akwai matsala. Ko ya ce wa inna Allaha lasa'iqun ilayki khairan wa rizqa, ina hango cewa Allah zai kawo miki alkhairi, Allah zai kawo miki arziki, wannan ba matsala. To ya ce waɗannan ire-iren wannan su ne ta'aridin. To a inan kamar da Ibn Ashur yake cewa a cikin wasu maganganun da ake cewa ta'arid ne, wato jirwaye ne, akwai matsala. Kaga a cikin maganar Al-Qasim ibn Muhammad cewa innaki alayya la karima, wannan babu matsala, kina da mutunci a gurina, kina daraja a gurina, ina ganin mutuncin ki, wannan duk ba matsala, ba a fito baro baro ba. Amma duk da shi ma ya dan yi kusa kaɗan, ya dan yi kusa, amma dai bai zama sarihi ba, qarib min as-saraha ne. Amma wanda zai ce inni fiki la raghib, ina kwaɗayin, a wani ai ya gama faɗa, to me ya rage kuma? Shi yasa Ibn Ashur ya ce wannan al'amarin wannan ibara akwai iskali a cikin ta, babu sakayawa ko kaɗan a ciki. Haka nan Ibn Hajib a cikin littafinsa at-Tawdih, shi ma da ya kawo wannan ibara ya ce gaskiya wannan ibarar inni fiki la raghib aktharu hadhihi al-kalimat tasrihan, ya ce wannan tafi kowace ma fitowa ƙarara, fa yanbaghi tarku mithluhu, ce ya kamata irin wannan abin tarku mithlihi, a bar irin wannan ibarar, kada a yi amfani da ita. A tafsirin Ibn Arafa ya ɗauko daga malaminsa Muhammad ibn Ahmad ibn Haidara, ya ce malaminsa yana cewa idan ya zanto jirwayen daga ɓangare kawai, Shi mijin yayi jirwayen, ya ce amma idan ya zanto yayi jirwayen ita ma ta jirwaya, to ya ce wannan ya zama alkawari. Ya ce wannan ya zama muwa'ada. Wannan ya zama muwa'ada da Allah subhanahu wataala ya ce kada a yi ta. La tuwa'iduhunna sirran. In yayi mata jirwaye, ta yi masa jirwaye, kaga ai an gama magana. Yace sai dai ɗaya, in yayi ɗaya shiru to shikenan. Allah ce min khitbatin nisa, na neman auren mata. Anan kaga Allah ce ai mata, bai tantance waɗanne daga cikin matan ba. Sai dai an san matan da ake nufi a nan matan da suke da mazaji, matan da suka yi aure suke idda. Saboda ba kowace mace ba. Wannan bi dalilin aqli an san wannan, siyakin ayar kuma yana nuna wannan. Sannan kuma matan da suke da aure ba kowaɗanne matan ba, ana nufin al-mutallaqat ar-raj'iyat, al-mutallaqat waɗanda aka saki ko kuma waɗanda mazajensu suka mutu, abinan waɗanda mazajen suka mutu ko kuma waɗanda aka saki saki wanda yake raji'i. Wannan bi dalilin ijma, kusan haka malamai suka yi ijma'i a cewa raj'iyya ita wannan tana da hukumin zauja, ita ba za a je a nemi aurenta kai tsaye ba kamar yadda muka faɗa. Amma wacce take talaq ne ba'in, matar da aka yi mata saki, sakin da babu kome, saki uku, ko kuma sakin da aka yi shi na alƙali ko na li'ani, wani dai saki da babu magana ne, ko hul'i wanda faski ne a bisa ƙauli rajihi, ko kuma ma ba ƙauli rajihin ba ma ba'in ne, talaq ne ba'in, babu maganar kome a cikinsa. To shi wannan ba zai fito ƙarara, duk matar da take ta a nan ba zai fito ƙarara ya nuna mata yana son ta da aure ba. Amma wajen ya yi mata ta'aridi fa ya halatta, wajen ya fito ya yi mata abin nan, ba mijinta ne ya rasu ba, saki aka yi mata saki uku tana ta kaba, abin nan tana idda, ko talaki ne ba'ini tana idda. An san cewa haramun ne ya fito ƙarara ya nuna yana son ta da aure, amma ita ma zai iya mata jirwaye. To wannan shine malamai suke da magana biyu. Wasu suka ce ya halatta ya yi mata jirwaye, wanda shine mazhabar jumhurin malamai cewa ya halatta ya masa jirwaye, malikiya, shafi'iya, alhanabila, duk wannan shine ra'ayinsu. Su ce saboda Allah da ya ce wala junaha alaikum fima arradtum bi min khitbatin nisa. Khitbatin nisa, ce nisa a nan ba wai wanda matarsa ta mutu kaɗai ba, hatta matar da mijinta ya mata saki uku ita ma za ta iya shiga a nan, saboda duk suna da tarayya a wajen cewa babu wanda mijinta zai da ita. Shi wancan ya rasu ba magana ya da matarsa ta riga ya riga ya rasu, shi ko ya mata saki uku magana ya da ita ma bata taso ba. Kaga ba za zama hukuncin ta ɗaya da raji'iyya ba, ta fi kama da hukuncin almutawaffa anha zawjuha. To saboda haka sai ya zanto tunda har an halatta a nan, to a halatta ma a can. Sannan akwai hadisi karara, hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisin Fatima bintu Qais, lokacin da mijinta ya mata saki uku, wato ya yi mata saki na uku, ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana gaya masa, tana neman shawararsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita i'taddi inda ibn Ummi Maktum fa innahu rajulun a'ma tada'ina thiyabaki fa idha halalti fa'adhinini. Yace ki je ki idda a gidan Ibn Ummi Maktum, Abdullahi ibn Ummi Maktum, saboda makaho ne, zaki iya zirga zirga ki, zaki iya cire kayan ki ma ki canza wasu, tun shi makaho ne ba ganin ki yake ba, ki je can ki zaman iddar ki a can. Annabi ce amma idan kin gama iddar ki to ki sanar da ni. Kaga a nan bai fito karara yayi mata maganar aure ba, amma kuma ya ce in ta gama ta sanar da shi. A nan ba wai shi ne zai aure ta ba, kun san bai taɓa neman aure ba, amma ya nema wa Usama. Kuna san kissar Usama da ta zo tana cewa ga waɗanda sun zo neman aurenta, Annabi ya ce fanki Usama, ki aure Usama. To yana nufin zai ya nema wa abin nan ɗinsa Usama. To sai haka shine yasa ya ce idan kin gama to ki sanar da ni. To kaga wannan saki ne wanda yake saki ba'ini, saki na uku. Saboda kaga shi ma ya halatta a yi ta'aridi a ciki, wato a yi jirwaye a cikinsa.
Wasu daga cikin malamai sun tsananta, suka ce ita ma bai halatta a yi jirwaye a kanta ba. Ana magana almutawaffa anha zawjuha ne, to a takaita bayanin ayar a nan, kada a faɗaɗa shi har ya ƙunshi matar da aka yi wa sakin da babu kome. Suka ce a takaita wannan ra'ayin Ahnaf ne. Ra'ayin Ahnaf ne, suka ce idan aka ce za a buɗe wannan ƙofar, za a iya cutar da wanda ya sake ta. Wancan mijinta ne ya rasu, tunda ya rasu ba baya duniya, jin cewa wani yana mata ɗan shagube haka, yana ɗan mata jirwaye, babu magana zai cutar da shi, ya rasu ya rasu. Amma wannan sakin ta yayi, saboda yana jin abin da yake kaiwa ya komo. Saboda shi in aka bari a yi masa da matarsa haka, duk da dai ya san ba dawo da ita zai yi ba, to amma wannan zai sa ya ji damuwa, kuma wannan zai iya sawa wani abu ya sharri ya zo ya shiga ciki, ko rashin fahimta ko wani abu. Wannan shine kawai logic ɗinsu na hankali. Amma yadda muka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna babu abin nan. Saboda haka hadisin Fatima bintu Qais nassi ne a cikin mas'alar. Saboda haka ra'ayin jumhur shine yafi zama daidai. To kaga da Allah ce wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa, ce ba ku da laifi bisa game da jirwayen neman auren mata da kuka yi. Wanda ya nuna abin da ba jirwayen ba laifi ne. Ya nuna wanda zai je ya fito ƙarara ɓaro-ɓaro tana idda ta kaba, ya ce da ita zai aure ta, wannan laifi ne. To idan mutum ya je ya yi wannan, tana iddar ta kaba, ya je ɓaro-ɓaro ya ce na ji an ce mijinki ya rasu, na zo in miki ta'aziyya, kuma ina so in gaya miki cewa in kin yi gama idda ki, ni dai a shirye nake, insha Allah zan aure ki, kuma kaza kaza kaza, ya je dai yayi wannan kwabar. To bayan ta gama iddar sai ya aure ta. To yayi zunubi abin da yayi wancan na neman aurenta tana ita, amma auren su yayi, ba ci auren su bai yi ba, tunda ba a daura aure ba sai da ta gama abin nan. Saboda shi baya daga cikin wannan kwabarsa ba za ta shafi akadi ba, tunda baya daga cikin sharaɗin akadin a ce ya taɓa yin wata kwaba irin wannan ko bai taɓa ba, baya daga cikin sharaɗin ɗaurin aure da ingancinsa. Saboda haka dan ya taɓa faruwa a baya ba zai sa a rusa masa aurensa ba. Ce to kayi barna, kayi ba daidai ba, ka nemi gafarar Allah ya yafe maka. Amma tunda an riga an yi aure, aure ya yiwu, kuma ko da ma ba a yi auren ba kana iya ci gaba da neman aurenta. A wacce kuma take yin idda saboda iddar da take ta wani aure fasidi, da ta wani lalataccen aure na banza, kamar ta yi auren mutu'a, ba ta sani ba, kuma ta sani amma bacewa sa ta yi, daga baya kuma ta nemi abin nan ta tuba. Kaga dole ne za ta yi istibra'i, ko kuma an ɓata auren ne, an yi fashin auren ne saboda wani dalili, kamar a ce wanda suka yi hul'i fashi ne, lalata auren akai, wanda muka ce magana mafi ƙarfi shine za ta yi al'ada ɗaya ne, za ta yi jini ɗaya. Ko kuma mijinta ne ya ridda, yana musulmi, kawai ya ga shi ba zai yi musuluncin ba, ya zagi Annabi, ya ce ya fita da ya ci zarafin Alkur'ani ko wani abu dai da aka san cewa ridda ne. To wanda duk ya ridda ba musulunci, matarsa ta zama ba matarsa ba. To dole in ta zo za ta sake yin wani aure, sai za ta yi istibra'i, za ta yi istibra'i. Ko kuma ya zanto yana da wata cuta ce da ta sa aka raba auren, an gano yana da wata cuta, an ɗaura auren sai aka gano cewa yana da cutar da mace ba za ta iya zama da shi ba, ko wanda ta shafi alaƙar miji da mata, ko kuma ta shafi irin cututtukan nan manya kamar sida, sami tana da, kaga dole za a raba irin wannan auren. To jumhurin malamai sun tafi akan cewa irin wannan iddar mutum zai iya yin ta'aridi a cikinta, wato zai iya yin jirwaye a cikinta, tunda babu magana ai komawa. Kada a yi wannan jirwayen ne idan ya zanto idda ce da za a iya komai a cikinta, kamar yadda muka yi bayani a baya. To amma duk waɗannan sake-saken da mace-macen auren da waɗannan iddojin duk babu maganar komai a cikinsu. To shi ma irin wannan ana iya yin jirwaye a wajen neman aurenta saboda shiga cikin La junaha alaikum, la junaha alaikum fima arradtum bihi min nisa. Kuma a iya kiyasin su akan almutallaqa thalathan, wacce aka yi mata saki uku, aka yi mata saki uku babu komai, to shikenan ita ma za a, tunda sultatu zawji in qata'at, ba shi da yanzu wani ta ba magana ya komo da ita. To irin wannan duk za a iya yi. Allah ce au aknantum fi anfusikum, ko kuma kuka ɓoye wannan buƙatar auren nasu a cikin zuciyarku, wato ko dai ku bayyana amma ta hanyar jirwaye, ko kuma ma ku ɓoye amma kuma kuna ji a ranku cewa idan wance ta gama iddata zan aure ta, ma bai fito ya faɗa ba. To shine Allah ce babu laifi a nan. Wataƙila wani ya ce to tunda har aka ce ma ka yi jirwayen babu laifi, ai kowa zai fahimci cewa abinda ka ɓoye a ranka ma babu laifi. To amma me yasa aka sake dawowa aka ce babu laifi au aknantum fi anfusikum? Tunda aka kore jiru, aka tabbatar da halaccin jirwayen, ashe abinda mutum zai ɓoye a ransa ma wannan shine min babu aula ya zanto ba a hana ba. Kuma da a ce an fara kore abinda mutum zai ji a ransa, to za a buƙaci a bayyana halaccin jirwayen. Saboda a ce babu laifi ka ɓoye a ranka, to in ba a ce babu laifi a yi jirwayen ba, kaga yana buƙata a yi bayanin. Saboda ce to ai da zuciya kawai aka ce ba laifi, kai kuma yanzu ka ma bar zuciyar, yanzu ka zo kana dan yi mata shagube, kana nuna mata cewa akwai fa wani abu. To sai zanto kuma shi aka kawo da ƙarshe, au aknantum fi anfusikum aka kawo ƙarshe. To akwai hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wataala yi wannan. Alqur'ani ba kamar sauran maganganu bane na ɗan adam wanda zaka iya samun kwangwabakon baya, zaka iya samun wani abu wanda yake hashu ne da shi da babu duk ɗaya. Maganar Allah ba haka take ba. Akwai wata hikimar da ta sa aka sake cewa au aknantum fi anfusikum, tare da cewa tunda an halatta shagube, babu shakka wani abin da yake cikin zuciya wannan ai kowa ya yarda cewa zai zama halal, ba zai zama abin nan ba. Wanda za mu yi bayanin wannan insha Allah karatu na gaba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.